Dr. Sani Yahaya Janjuna, ko me zaka ce akan wannan mataki na gwamnatin sojin Nijar cewa babu wani soja da zai tafi ritaya a wannan shekara?
Hana sojoji zuwa ritaya a wannan shekara a ƙasar Nijar abu ne wanda za a danganta shi da cewa a halin da Nijar take ciki na yaƙi da ta'addanci, saboda ana ɗaukar sabbin sojoji lalle, amma ba sa isa kamar ga yanda ake buƙata. Kuma ai sai da tsohuwar zuma ake magani. Don saboda haka su tsohin soji waɗanda ya kamata a ce sun tayi ritaya bana suna cikin waɗanda za a su ba da darasi kamar wurin yaƙi hilin daga zuwa ga sabin ɗauka wanda za a cewa an ɗauke su kamar bana. Don haka kenan ana buƙatar su ne bisa wannan al'amari na yaƙi da ta'addanci da Nijar ta shiga cikin shi.
To ana iya danganta wannan umarni da wasu matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta a wannan yanayi?
Matakai wanda ake iya ɗauka kamar waɗanda jikinsu bai iya kama barin su su yi aikin sojin yadda ake buƙata. Ai duka cikin al'amurka na yaƙi da soja zai yi abubuwan fanni-fanni ne. Idan wani na iya zuwa hilin daga ɗauke da alburusai ko da abubuwan yaƙi, wani yana iya ba da ilimin shi bisa ga al'amarin na yaƙi. Wani akwai gudunmuwar da yake iya badawa. Duk yanda za a yi shi tsohon soja ya yi sabo, ba don komi ba don saboda zaman da ya yi cikin soji akwai abubuwan da ya gani. Balle ma ko a ce Nijar ta jima tana yaƙi da ta'addanci. Da haka an ɗauki darasi iri-iri wurin waɗannan tsohin sojoji, shine ya kamata a ce sun ba da shi sun raba shi da sabi waɗanda ake ɗauka.
To akwai masu cewa an ɗauki wannan mataki ne domin kare wasu manyan hafsoshin soji da ke riƙe da mukaman siyasa waɗanda ba a so su tafi ritayan.
Danganta wannan al'amari na a ce soja ba za su tai ba ritaya bana, kamar misali cewa ai maye-mayen sojoji da suke riƙe da karagamar mulki yanzu cikinsu da dama za su tayi ritaya, shi yasa wannan magana ce wadda ba ta da tushe na kirki. Don sabida cewa ai ko da mutum ya tafi ritaya, in dai yana da babban matsayi, gwamnati tana iya jawo shi. Shine ake kwatanta cewa requisition. Shi aiki na ƙasa kowane irin hali kake cikin shi, gwamnati tana iya kiran ka, mai iko yana iya kiran ka ya ce ka zo ka kama ka yi aikin, ka so ba ka so ba za ka kamawa ka yi shi. Don saboda aiki na jama'a na gina ƙasa ya fi ƙarfin son rai na mutum guda ko son wani abu can yanda wani yake buƙata. Don haka a magana ce wadda ba ta da wani tushe, don sabida ko da wai mayan mutum ya yi ritaya ana iya jawo shi a ce kuma ka zamana an baka kuma muƙami kama ka sha gaba bisa ga aiki.
Dr. Sani Yahaya Janjuna, mun gode sosai.